Da aka daina lodi, tankoki ba su shigowa. Mu kuma masu gidajen mai sai suka yi mamu wani kallo, suka yi mamu wata irin fassara, suka yi mana wata irin fahimta. Suka ga cewa ga mai an kawo a gidajen mai an sauke amma ba a saida man. Sai suka ɗauka cewa mun ƙi saida musu wannan man ne, muna jira mai yayi tsada.
Masu gidajen mai ko mutane masu abubuwa?
Masu shan mai. Masu shan mai da suka ga an kawo mai a gidajen mai an sauke. Ga man a sassauke a gidajen mai amma bai saiduwa, saboda me? Wannan man da dagwalo da ruwa, duk wanda ka zuba ma in ya tafi dawowa za yi. Shi yasa muka tsaya muna tunanin mahita wadda za ta zame mana mahita. To sai ainihin al'ummar da ke shan mai sai suka matsa mamu da pressure, suka ta kai kuka ga sassan gwamnati cewa dillalan man fetur sun sauke mai sun ƙi saida musu. Mu kuma ga matsalar da muke cikinta. To da muka ga wannan pressure ta yi yawa, irin chairman na task force ya kira ni, akwai committee task force on petroleum product. Shugaban task force shine wanda yake kula da alhakin shigo da mai a nan jihar da kuma rarraba shi. Suka kira ni, me ke faruwa, na yi masu bayani. To da muka rasa yadda za mu yi dai, muna ta tunanin yadda za mu yi, sai muka haɗa kai muka ce to yanzu man da aka kawo mu yi ƙoƙari mu ga cewa in za mu iya tace shi mu raba shi da wannan dallakin da yake zuwa da shi don mu ci gaba da saida mutane mu samu sauƙi. Saboda irin masu babura da masu kurkura da ba haƙuri gare su ba har sun fara tunanin su yi zanga-zanga. Zanga-zangar nan ba mu sanya za ta ƙare ba. Ta iya faruwa ma a ce za a fara ƙona gidajen mai ko a bigi wani ko a cutar da wani ko ta kai ga an rasa rayuka ko an rasa dukiya ko kuma an samu raunuka. To sakamakon wannan muka yi iyakar ƙoƙari muka zo muka ci gaba da tace man nan, mu muna iya hikiman mu, muna hidda wannan dallakin muna zidda muna saida musu man. To wannan shine ya kawo mu sauƙi, muka samu sauƙi. Amma har magana da nake maka yanzu an samu sauƙin matsalar kam ƙwarai, amma dai har yanzu bata warware ba. So da yawa in mun ɗauko man nan sai mun zo mun tace mun cire wani abu mun zidda sannan mu ci gaba da saida shi.
Kenan har yanzu da sauran
Har yanzu da kwai sauran matsalai, saboda ai man da aka shigo da shi in ba ƙarewa ya aka sake shigo da wani ba, ba za a rabu da wannan matsalai kwata-kwata ba.
To yanzu ya ake, akwai ci gaba wurin raguwar layuka a gidajen mai?
Ƙwarai da gaske, ai kai kanka in ka duba yanzu zaka ga layuka sun yi sauƙi sosai ma. Saboda da za a bi layi a gidan mai wani ya kwana ɗaya wani kwana biyu. Yanzu ko duk layin da zaka bi baka wuce awa 2 zuwa awa 3 zaka sha mai kai tahiyarka.
To gashi gwamnati bata ƙara kuɗin mai ba.
Na'am.
Amma wasu gidajen man an ƙara. Kana iya zuwa ka sha shi 210, 220. To wannan bai rasa nasaba da abin da ke faruwa ne ko kuwa ya?
Eh, yana da nasaba da abin da ke faruwa, wato kasantuwar man daga can ba a yi lodin shi kamar yadda ake yi da. An shiga ƙarancin shi. To kuma ka san duk abin da ake da ƙarancin shi za ka ga mutane sun matsu da buƙatar shi, saboda abin da ake samu bai isa buƙatar al'umma ba. Wannan dalilin ya jaza akwai masu gidajen mai waɗanda wasu suna da DPR license, suna da lasin daga hukumar DPR, amma ba su da bulk purchase, ba su da izinin ɗauko mai a NNPC. Sai suka riƙa tahiya kasuwannin mai irin su Suleja, su Kaduna, su Kano, suna sawo man suna zuwa suna zuba gidajen man su, ganin babu shi a cikin gari inda ake na 165 ɗin yayi ƙaranci, ana mugun layi. Sai suka riƙa sauwa suna zuba a gidajen mai suna saidawa wasu 180, 80, 185 har 200 zuwa iya ganinka. To mu kuma abin da ya sanya muka kau da kai ga waɗannan, muna kallon su kuma ya kamata mu yi wani abu. Amma sai muka kau da kai. Kau da kan hikima ce, man dai ya samu. Idan man ya samu available to za a samu sauƙin masifa. Saboda yanzu misali muna ce a saida mai 165. Ƙila gida a Katsina ɗin nan, cikin garin Katsina kawai muna da gidajen mai wajen 370 da wani abu. To sai ka ga ƙila gidan mai biyar kaɗai ke da mai, wata rana ma uku. Shin idan muka ce za mu tsananta ma wa'ancan masu saida bayan fage, za ka ga garin gaba ɗaya ba ma a rasa inda za a samu shi. To shi yasa muka haƙura muka kau da kai muka ƙyale su. Amma da lokacin da wannan man ya samu, ainihin wanda muke ɗaukowa, idan wannan matsalar ta warware man ya samu normal, ba ka ƙara ganin wa'annan suna saida. Hatta mu ma da muke saida 165 ɗin, za ka ga mun dawo muna saida shi 164 da uku da biyu har 160. Daga cikin ribar mu muke rage in man ya wadata. Amma yanzu ƙarancin shi ne yasa ake wannan.
To ciyaman, a ƙarshe.
Na'am.
Mutane da dama wasu suna kallon idan akwai irin wannan matsala a ƙasa ko a gari, ku masu sana'an nan daɗi kuke ji saboda wata riba da kuke ganin za ku samu. Abin da suke ta cewa kenan. Shin yaya kuke kallon wannan maganganu na mutane?
Eh, waɗannan maganganun na mutane mu ba wani abun mamaki ba ne ba wurinmu, saboda muna yin kallo ga shugabanninmu waɗanda suke mulkanmu. Suna iyakar ƙoƙarinsu, amma kullum ana aibata su, ana gaya musu maganganu iri-iri. A ce sun yi kaza, sun yi kaza, zargi, akwai zargi wurin mutane. Idan matsala ta zo guda ɗaya ko biyu, to.
To mutane za su kawo, in aka samu matsala biyu kai zuwa uku, mutane za su kawo zargi 98 ko 97, sai su haɗa da wannan biyu uku sai ya zama 100, sai a ta yaɗa labarin.
To ƙarshe wani kira gare ka?
To kiran da ke gare ni, kira na na farko, ina kira ga al'ummarmu da suke sayan mai suna amfani da shi, masu shan mai kenan. Su yi haƙuri, su ɗan ba da lokaci kaɗan, da yadda Allah wannan matsalar za ta warware, saboda muna nan mun ɗauko matakan da yadda Allah za mu warware da matsalar. Na farko dai muna ta zungura su hukumomin da ke kawo man, muna nuna masu kuma sun fahimce mu, kuma mun yi rubuce-rubuce mun tura. Na biyu, mu ma muna iyakar ƙoƙarinmu yadda za mu ƙara faɗaɗa samo man daga can muna shigowa da shi. In aka yi haƙuri nan da 'yan sati 2 zuwa 3, in Allah ya yarda wannan matsalar za ta warware da yadda Allah. Kuma kira na biyu shine kira ga ainihin ita gwamnati. Ya kamata gwamnati ta ƙara sa ido ga hukumar NNPC masu shigowa da tataccen mai. A tabbatar da cewa ana shigowa da mai tatacce kuma mai inganci kamar yadda aka saba yi da baya. Eh,